Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ko kai ka je ka gwada, in ka shiga matsala kowace iri ce, ka je ƙarshen dare ka zauna bayan kayi ko raka'a biyu ko raka'a uku ko bakwai, kayi sallolinka na dare, ka zauna ka yi ta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, gwargwadon abin da zaka iya. Sannan ka yi salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin salatotin da suka tabbata, salatin Ibrahimiyya wanda Annabi ya karantar da harshensa. Ka ɗaga hannu ka ce, don girman hasbiyallahu, Allah ka biya mun buƙata kaza ko ka yaye mun matsala kaza. Ka je ka ɗauki sati ɗaya, wata ɗaya kana yi, ka gani, za ka sha mamaki. Kuma ka yi da yaƙini can Allah ya ishe ka, kuma Allah zai maka, wallahi Allah zai maka. Don haka wannan ba ƙaramar addu'a ba ce. Annabin Allah fa aka jefa a wuta, ya wannan addu'an Allah ya kuɓutar da shi. Mutane ne za su tafi yaƙi su yi faɗa da abokan gaba, suka faɗi kalman, Allah ya kuɓutar da su daga sharrin abokan gaba. Kun ga da mun san darajar kalman nan muka gyara ayyukanmu, yanzu muka runtuma da hasbiyallahu duk ƙasan nan, ai sai ka ga abubuwa suna gyaruwa. Amma ba haka muke ba. Ni inda aka zauna sai a ce wane ne ya jawo mana, shugaba kaza ne, wanci kowa in ya zauna sai ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, masu kuɗi su zagi talaka, masu mulki su zagi talaka, talaka ya zagi masu kuɗi, ya zagi masu mulki, a zagi malamai. Yanzu ba wanda aka rage. Sai a ce kuma wai a zauna lafiya. Ai ba zai yiwu ba. Ai sai ka daina zagin mutane, ka ji da kanka, ka ji da zunubanka. Kullum ka zauna ka yi ta istighfari, ka dinga ganin kai ma fa mai laifi ne, kana tuba wa Allah, kana tuba wa Allah, sannan kana istighfari, sannan mu yawaita hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ka yawaita haka, zaka ga Allah ya kawo maka sauƙi cikin al'amuranka. In ka yawaita faɗi, ko baka ga sauƙi a ƙasa ba, kai individual sai ka ga Allah ya maka sauƙi a rayuwarka. Abin da ake ganin ba zai yiwu ba ko ya gagara, sai kaga kai yayi maka cikin sauƙi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, lahu an Ibnu Abbasin, wato riwaya daga Imam al-Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, qala ya ce kana akiru qawli Ibrahim, qawla Ibrahim sallallahu alaihi wasallam hina ulkiya fi nar. Ƙarshen kalman da Annabi Ibrahim yayi lokacin da aka jefa shi a cikin wuta shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kalman hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin Sahihul Bukhari. Arabi hadisi na huɗu, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yadkhulul jannata aqwamun, ya ce wasu mutane za su shiga aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Yace afidatuhum, zukatansu, mislu afidati ɗairi, ka ce zuciyan tsuntsu ne, zukatansu kaman zuciyan tsuntsu. An gane yayi? Kila ma'anahu mutawakkiluna, aka ce in an siffanta mutum mai zuciya kaman ta tsuntsu, to ana nufin mai tsananin tawakkali ne. Wakila wasu suka ce qulubuhum raqiq, suna da taushin zuciya, wato ba mutane ne wadda suke very harsh, masu tsananta wa al'umma, mutane ne masu saukin al'amari. To amma muna babil yaqini wa tawakkul, sai aka ce zukatansu kaman tsuntsu. Me zai ƙara ƙarfafa mana wannan fassaran cewa masu tawakkali ne? Shine wancan hadisi da muka garanta a babin tawakkuli ko kafin mu zo yaqini wa tawakkul. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana ma cikin wannan ne, yana gaba ko hadisin, ina ga kamar yana gaba. To kuma ya ne dai, bari in faɗa mana hadisin. Annabi ya ce da za ku yi tawakkali, ku yarda da Allah, ku dogara da Allah, haƙiƙanin dogaro da Allah, dogaro da Allah na gaskiya, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Sai ya ce tagdo khimasan wa taruhu bidanan. Shi tsuntsu yana tashi ne da safe cikinsa a komaɗe da yunwa.
Amma zai dawo da yamma a ƙoshe. Me yake nufi? Baya zuwa ya ɗauko yau ya je kiwo ya ɗebo abinci ya ce barin ajiye na gobe. Wato goben kawai ya san ya fita Allah zai bashi. Zaka in ya ci ya ƙoshi, ya kama yaransa sun ci sun ƙoshi, to gobe ma zai fita. Kuma goben sai ya samu, ba zai dawo da yunwa ba. To annabi ya ce da za ku dogara da Allah hakikanin dogaro da Allah, to da zai azurta ku yadda yake azurta tsuntsu. Yanzu kun san matsala? Wannan tawakkalin shi ya gagari mutane. Ko ba haka ba ne ba? Mutum yana da buhun shinkafa uku a store, yana cewa wallahi shinkafan nan in ta ƙare fa ban sanya za a yi ba. Eh, ina tawakkali? Kana ganin wani bai da ko mudu ɗaya, kai kana da buhu guda, me ya kamata ka yi? Sai ka gode Allah, Allah ya ni'imta ka, Allah ya baka. Ina dan gane. Kuma kafin ya ƙare, ba kai ke da rayuwar ba, Allah ke da rayuwar. To kai tawakkali, ka ci gaba da nema.